Mazan Jiya. Jama'a masu sauraro, Muhammad Babangida ne ke muku fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shiri ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga cikin tarihin shahararren ɗan siyasa, malamin makaranta, gogaggen ma'aikacin gwamnati kuma ɗan sarauta, Malam Yahaya Abdulkarim Mafara. Masu sharhi akan al'amuran siyasar ƙasar nan sun sha nanata cewar abin da ke yi wa ci gaban siyasar kafar ungulu shine rashin 'yan siyasa masu aƙida ko ra'ayin ci gaban al'umma. A yau an fi samun 'yan siyasa masu burin kansu waɗanda ko da yaushe tunaninsu ta ina za su samu mulki domin inganta rayukansu da na 'ya'yansu da na 'yan uwansu. Kuma ko shakka babu wannan na ga dalilin da ya sanya muke cikin halin kakanikayi a sassa daban-daban na ci gaban ƙasar nan. Sai dai kuma kamar yadda masu iya magana ke cewa ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba, a cikin dubban mutane to za a samu ra'ayi ya bambanta. A irin wannan yanayi ne ake samun waɗanda suka yi fice kuma suke jin kan al'umma ko a cikin 'yan siyasa. A cikin waɗannan 'yan siyasa aka samu Malam Yahaya Abdulkarim, wanda ɗan siyasa ne, gogaggen malamin makaranta kuma haziƙin ma'aikacin gwamnati, kana ɗan sarauta. Bayanai sun nuna an haifi Malam Yahaya Abdulkarim a garin Kwatarkwashi a lokacin da mahaifinsa ke alƙalanci a can a ranar 21 ga watan Agusta na shekarar 1944. Ya yi makarantar elementary ta Kwarkwashi a shekarar 1952. Ya yi karatunsa na babbar firamare a Talatan Mafara daga shekarar 1954 zuwa 1956, inda ya tafi makarantar lardi da ke Sokoto wadda ya kammala a shekarar 1964. Daga nan Malam ya wuce Kaduna domin ƙaro ilimi, sai makarantar ATC da ke Zaria wadda ya shiga a shekarar 1969 kuma ya kammala. A fagen aiki, Malam malamin makaranta ne kuma wanda ya ƙware ga sha'anin mulki da gudanarwa, haka kuma ɗan siyasa ne. Ya riƙa mukamai masu yawa har ya cimma matsayin babban sakatare na dindindin, wato famanan sakatare. Daga mukaman da ya riƙa akwai district officer a lokacin jihar Arewa maso Yamma, babban mataimakin sakatare a ma'aikatar lafiya, babban sakatare a inda ya zauna a ma'aikatu daban-daban. Waɗannan ma'aikatu sun haɗa da ma'aikatar kasafin kuɗi, ma'aikatar tsare-tsaren tattalin arziki, ma'aikatar ilimi, ma'aikatar noma da ma'aikatar lafiya. Kafin ya zamo ma'aikacin gwamnati a ɓangaren gudanarwa, ya goge a karantaswa tun daga makarantun manyan firamare har zuwa makarantun gaba da firamare wato sakandare. Ya kwashe shekaru da dama yana karantarwa kafin ya shiga harkar gudanarwa. Wannan dukansu a tsohuwar jihar Sokoto, kuma ya yi ritaya a shekarar 1989. Malam ya halarci makarantar koyon mulki da tsare-tsare da ke Kuru a jihar Filato, inda ya sami lambar MNI wacce ke nuna ƙwarewa ta ƙarshe a aikin gudanarwar aikin gwamnati. A lokacin da ya ritaya daga aiki, Malam ya shiga siyasa kuma aka tsayar da shi ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRC, wato National Republican Congress, kuma Allah ya ƙaddara ya ci zaɓe. Ya riƙa wannan mukami na kusan tsawon shekaru biyu, daga watan 1 na shekarar 1992 zuwa watan 11 na 1993, sai soja suka karɓi mulki. A wannan matsayin nasa na gwamnan tsohuwar Sokoto wacce ta haɗe jihohin Sokoto da Zamfara a yanzu, ya yi ayyuka daban-daban musamman a fannin ilimi, lafiya da wayewar al'umma. Duk da cewa wannan matsayi na gwamna ya riƙa shi ne a cikin shekaru biyu kacal, a lokacin ne ya gudanar da abubuwa da dama a tsohuwar jihar Sokoto. An samu makarantu tun daga na firamare zuwa sakandare da kuma manyan makarantu musamman kwaleji da suka hada da kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau da kuma gidan rediyon Gusau wanda a can da karamar hukuma ce. A lokacin jamhuriya ta uku, Malam jigo ne a jam'iyyar PDP kuma yana ɗaya daga cikin maga'isan wannan jam'iyyar a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. A karo na biyu na mulkin ya yi gwagwarmaya musamman a shekara ta 2003 wurin ganin cewa an tsaida ɗan takarar da al'umma ke so a ƙarƙashin jam'iyyar tasu. A lokacin mulkin Obasanjo na biyu, an naɗa Malam a matsayin ƙaramin ministan ayyuka kafin daga bisani a shekara ta 2006 aka tabbatar da shi babban minista a wannan ma'aikatar. A lokacin ne ya bayyana wa manema labarai cewa akwai ayyuka da dama da aka zayyana a takarda kuma aka cire kuɗin amma ba a aiwatar ba. Wannan kuwa ta sanya ya shiga aikin gyara manyan tituna da gina sababbi, ciki har da gyara titin.
Zaria zuwa Sokoto. A watan Nuwamban shekarar 2006, Malam a matsayinsa na ministan ayyuka ya fitar da wani jadawali na musamman da zai samar da tituna a duk faɗin ƙasar nan. A can baya kaɗan a shekara ta 2002, Malam Yahaya ya taɓa zama mamba a kwamitin dattawa da aka zakulo a sassa daban-daban na ƙasar nan domin su sanya ido akan kuɗin da ake kashewa a jihohin Niger Delta guda tara masu arzikin man fetur. Wannan na daga cikin irin dattaku da ya nuna tare da jajircewa akan ganin an yi duk abin da ya kamata. A shekara ta 2000 an bashi lambar yabo ta Officer of the Order of Niger, wato OON, kuma a fili take wannan bawan Allah na daga na hannun damar sarkin musulmi tun daga lokacin marigayi Muhammadu Maccido har zuwa na yanzu, kasancewar yana riƙe da sarautar nan mai asali ta sarkin rafin Sokoto. Makusanta na wannan bawan Allah sun sani cewa Yahaya Abdulkarim mutum ne mai riƙaƙƙen ra'ayi da aƙida, ga kuma bayyana ra'ayinsa akan kowane al'amari a kowane hauji. Wannan na daga cikin dalilan da yasa aka daina bashi mukamai a gwamnati, domin a cewarsa ba mai bin sa bashi ba zai bi yana roƙon abokanansa 'yan siyasa ba. Wannan ne ra'ayin nasa ya sanya shi takun saƙa da mutane da dama tun daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan sarauta da dai sauransu, musamman a lokacin da yake riƙe da mukamin gwamna. Ya kasance mutum mai bayyana ra'ayinsa kuma ya tsaya kansa ko da kuwa kowa bai aminta da hakan ba, matuƙar dai ya tabbatar cewa shi ne ke da gaskiya. Duk da sauyin da aka samu na harkokin siyasa, Malam Yahaya ya ci gaba da zama ɗan siyasa mai aƙida wanda ya sanya masu ganin sun isa a harkar suka hana shi rawar gaban hantsi. Ya bar jam'iyyar PDP zuwa ta APC a matakin jihar Zamfara, inda ya ce ko alama a yanzu jam'iyyar tasu ta PDP ba ta bin tafarkin da aka ɗora ta a kai. Tarihin jihar Zamfara da Sokoto ba zai manta da Malam Yahaya ba, musamman ganin cewa yana a sahun farko na waɗanda suka yi tsaye a fafutukar ganin an samu jihar. Ya zama tsani ga 'yan jihar da ba su da ido a duniya wajen ganin su ma sun zamo wani abu, kuma har ila yau yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake zayyanawa, wato who is who na jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Ya ba da tashi gudunmuwa musamman a ɓangaren aikin gwamnati da malanta, kana da harkokin siyasa. A karon farko lokacin da ya bar jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa ya yi haka ne domin ya gujewa ɓacin ran da abokanansa suke samusa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya na wannan mako, a inda muka labarto muku kaɗan daga tarihin shahararren ɗan siyasar nan, malamin makaranta, gogaggen ma'aikacin gwamnati kuma ɗan sarauta, Malam Yahaya Abdulkarim. Sai Allah ya sada mu da ku a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.